Billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya masa rahama ya ce babun fi siyam, babin da yake bayani akan azumi. In an ce as-siyam a lugha ma'anarsa shine al-imsak, kamewa. Akan ce samal farsu idza amsaka anis sayr. A istilahi in an ce as-siyam ma'anarsa shine al-imsaku an jami'il muftirat min tulu'i shamsi ila ghurubi shams, kamewa daga dukkan abin da yake karya azumi a tun daga min tulu'il fajr Thani, tun daga ketowar alfajr na biyu, ila ghurubi shamsi, har zuwa ainihin wato ko faduwar rana. Wannan shine ma'anar azumi a istilahi. Allah ya masa rahama ya ce wa sawmu shahri ramadana faridatun, azumin wata ramadana farilla ne. Da haka ijma'i ne na malamai, dalili na alkur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai ya tabbatar da wajabcin azumi. Babu wanda ya saba a cikin malamai. Dalili daga cikin alkur'ani akan wajabcin azumi shine faɗin Allah subhanahu wataala: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar da aka wajabta yan bayan ku dan ku ji tsoron Allah. Amma dalilin wajabcin azumi a sunna shine faɗin manzon Allah: buniyal islamu ala khamsin, hadi muttafaqun alaihi. A ijma'i kuma malamai sun ijma'i akan cewa azumi wajibi ne akan dukkan albaligh, al'aqil, al-hadir sahih, al-khali min al-mawani'. Azumi ya wajaba akan dukkan baligi. Azumi ba wajibi ba ne akan yaro ƙarami. Al'aqil, azumi bai wajibi ba ne akan mahaukaci, ya wajaba ne akan mai hankali. Al-hadir, mazaunin gida. Azumi ba wajibi ba ne akan matafiyi, duk wanda yake a halin tafiya zai iya sha bashi da laifi. A sahih, lafiyayye, azumi bai wajaba ba akan mara lafiya, domin faɗin Allah madaukakin sarki: wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sana al-khali min al-mawani', a dole zamanto babu wani mani'i kamar haida ga da nifasi ga macen da take ainihin ga wacce take al'ada ko wacce take yin ta haihu kenan. Almuhim, azumi wajibi ne bisa nassi na alqur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai. To saboda haka a nan malam ya ce wa sawmu shahri ramadana farida yusamu li ru'yati hilal. Nan kuma yana mana bayanin yaushe ne azumi yake wajaba. Lokacin azumi, azumi yana wajaba idan an ga wata, kamar da ya faɗa ya ce li ru'yatil hilal, idan an ga jinjirin wata. Amma wanne? Wato jinjirin watan ramadana. Da zarar an ga jinjirin watan ramadana to azumi ya wajaba ga bisa ijma'in dukkan malamai. To sai dai a malamai sun yi saɓani akan adadi na ainihin wanda ya saka ga watan, yaushe ne, wani adadi ne in sun ga wata za a karɓi shaidar su ta cewa sun ga wata a ɗauki azumi. Abu na farko shine hukunci na farko da za mu yi magana akai, mutumin da ya ga wata shi kaɗai. Mutumin da ya ga wata shi kaɗai ba tare da wani ya gani ba, wala Allah ya faɗa kuma ba a karɓi shaidar sa ba, ya zai azumi? Gaba ɗaya sun haɗu akan cewa ya halatta ya azumi shi shi kaɗai, zai yi azumin sa shi shi kaɗai. Amma idan sallah ce ya gani, shin zai sha? An azumin watan sallah ne gani, zai sha ko ba zai sha ba? Abin da al-Imam Malik yake akai da al-Imam Abu Hanifa da sauran malamai, ba zai sha ba. Ba zai sha ba idan na karamar sallah ne, amma idan na ɗaukar, idan na ajiyewa ne, idan ganin watan sallah ne. Amma har ma suna ganin cewa in yayi sai yayi kafara, kamar su ƴan malikiya sai ya ma yayi kafara. Ba wajen Hanafiya ba zai kafara ba, zai ramuwa ne. A wajen al-Imam Shafi'i ya halatta shi ma ya iftari, ya halatta ya azumi ya sallasa shi kaɗai. Tababin da jumhuri suke akai shine abin da yake yafi ƙarfi. Idan mutum ya ga wata shi kaɗai ba a ba da jama'a karɓi shahadarsa ba, to ba zai yi azumi ba, wallahu alam. Haka kuma idan ma sallah ce ba zai yi sallah shi kaɗai ba. Sannan mas'alar ganin wata, gabaki ɗayansu sun haɗu akan cewa ganin wata yana tabbata da shaidar mutum biyu. Idan aka samu adalai mutum biyu sun ga wata, to shikenan ya tabbata cewa watan Ramadan ya shigo. To amma idan mutum ɗaya ne ya gani ba a samu na biyu ba, jumhuri suna ganin cewa ba za a karɓi shahadarsa ba shi shi kaɗai, banda al-Imam Shafi'i. Shi al-Imam Shafi'i yana ganin yana iya za a karɓi shahada ko da mutum ɗaya ne, saboda yana da dalili akan haka. Amma abin da jumhuri suke a kai Shine ba za a karɓa ba. Al-Imam Malik yana ganin cewa shaidar adadin wanda za su ga wata ya zama an karɓa mutum biyu ne, su zama mutum biyu adalai. To sai dai akwai wata ruwa daga al-Imam Malik, su ma mutum biyun ba za a karɓa ba sai idan gari, yanayin gari an samu gomumi, wata an samu wannan disashewar sararin samaniya, to a daidai lokacin aka samu shaidar mutum biyu to za a karɓa. Amma idan gari fes-fes yake to ba za a karɓi ma shaidar mutum biyu ba, sai shaidar waɗanda suke sama da mutum biyu. To amma abin da muka faɗi a baya shine abin da ya fi ƙarfi a wajen Imam Malik, matuƙar an samu shaidar mutum biyu shikenan azumi ya tabbata. To a nan gurin za ka gane kuskure na masu cewa sai sun ga wata. Kaga a nan me ya hujjar su ta cewa sai sun gani? Da yawa suna dogara da yanayin yadda damuna, za a ce watan ma ya zo a lokacin damuna, gashi nan ba a sama ta yi gomumi ta disa shi, da haka su an faɗa ma ba sa yadda galiba. To kaga hatta a malakance in ma ba saman ta gomumi, ai a lokacin ne ma aka faso a karɓi shaidar mutum biyu sama da in garin fes ne yadda kowa zai iya gani. Amma da ke mas'ala ce ta rashin sani, za ga suna kan baki suna cika baki a wannan babin. Dalili akan haka shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa atimmu 30 fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Kaga a nan sai ce idan an samu shaidu biyu sun ba da shaida, ku yi iftari, ku sha azumi, ku yi sallah, ma'ana ku sauke azumi. Kaga a nan sai manzon Allah a cikin hadisin ya ce shaidu biyu. Hadisi ne al-Imam an-Nasa'i ya fita da shi a cikin Kitabu Siyam, babu qabul shahadati ar-rajul al-wahid ala hilali shahari Ramadana. Banda wannan akwai hadisai da yawa da suke nuni da haka, kamar hadisin da Abu Dawud ya fitar daga Rabi'i ibn Khirash cewa wani mutum daga sahabban manzon Allah ya suna wani mutum ya zo ya ga wa manzon Allah, wani mutumin kauye, cewa ya ga wata. Sai manzon Allah ya umarni da ya ce yaushe ka gani? Ya ce daren jiya. Sai manzon Allah ya umarni da a je a ciyo abinci a dawo a yi sallar Idi. To wannan hadisi shi ma kaga hujja ne, suna kafa hujja da shi akan cewa shaidan mutum ɗaya ma ta wadatar. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace. Yake cewa wa yuftar li ru'yatihi, haka in an gani za a sauke azumi. Kana 30 yawman aw 29, sawa'un kwana 30 ne ko kwana 29 ne. Fa in ghumma al-hilal fa yu'addu 30 yawman min ghurrati ash-shahr alladhi qabla. Idan kuma an samu gomumi, wata sararin samaniya ya disa shi, to za a kaddara cikon 30 min kwanaki 30 min ghurrati ash-shahr alladhi qabla, daga sabon wata ɗaya ga wata daga watan da zai zo a gaba, wanda yake sai a cike da watan da yake gabayansa kenan. Sai mu cike da Sha'ban, sai mu kaddara Sha'ban ya cika 30, sun bai samu sannan sai a azumi ranar 31, ko da ba a ga wata ba, sai mu kaddara ɗaya ga wata ne. Kamar yadda hadisin ya nuna, sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum faqdiru lah. A wata ruwayar ya ce fa akmilu al-iddata 30. Kaga wannan ya nuna cewa za a cike, za a kaddara Sha'ban din ya cika 30 ne. Banda wata ruwaya da aka ruwaito shaza daga Ibnu Umar, shi Ibnu Umar yana ganin faqdiru lah za mu kaddara cewa kawai yau ɗaya ga wata. Wato in muka kaddara Sha'aban 29 ga watan Sha'aban muka fita ba mu ga wata ba, to kawai mu kaddara gobe 1 ga wata an ba mu gani ba, ko kuma gobe 30, maimakon mu kaddara 30 ya cika 30 sai mu kaddara 1 ga wata. Shi aka yi fahimci ma'anar faqdiru la. Kaga shine yawmu shak wanda manzon Allah ya ce man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim, duk wanda yayi azumi ranar shakka ya saba baban Alqasim. To kaga shi Ibnu Umar kuskurewa wannan fahimtar, sai ya zaci faqdiru la ana nufin a ciki kwana a rana ta 30 din a kaddara 1 ga wata. To abin da ya fi rinjaye shine a kaddara ranar 30 din shine watan Sha'ban ya cika 30. Wallahu ta'ala a'lam. Yake cewa thumma yusamu, sannan ay azumi, wa kadhalika fil fitr, haka ma za a yi a karamar sallah idan an ga wata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi.